Muna buƙatar mu kai labari, sabida akwai mutanen da muke buƙatar mu share musu hawaye, akwai mutanen da muke buƙatar mu samo daraja a idanuwansu. Amma ga matsalar, ba kowa ke kai labari ba. Wasu za su kai labari, wasu ba za su kai labari ba. Me ke kawo haka? Zai iya zamtowa background ɗinka, talaucin gidanku, ko kasarka, ko gurbacewar shugabancin garinku. Tare da haka, wasu na kai labari, wasu ba su kai labari. Me yasa haka ke faruwa? Akwai wasu abubuwan da wasu mutane suka sani wanda ba ka sani ba. Sakamakon wannan ilimin ya sa sun iya sun kai labari, kai ko ba ka san ma ina za ka taka ba. A wannan bidiyon, ina son na yi sharing muna wasu abubuwa guda uku wadda sanin su da amfani da su sun taimaka wa manyan mutanen da suka kai labari tun farkon duniya har yau mutane na amfani da su wurin kai labari. Idan mun yi amfani da su, da yaddan Ubangiji Allah zai taimaka muna. Wani abubuwa ne? Mu saurara. Kamar wasu shekaru 'yan kadan da suka wuce, na yi alaka da wasu mutane, wasu mutanen da suke business, wasu mutanen da suke wasu harkokin duniya suke samun ci gaba rayuwarsu. Allah ya taimaka na yi rayuwa da su, na gano wasu abubuwa dangane da su. Na gano cewa yadda suke gudanar da rayuwarsu ya bambanta kwata-kwata da yadda yawancinmu muke gudanar da rayuwarmu. Yadda suke fahimtar rayuwa da wasu abubuwan da suke yi kwata-kwata ya bambanta da yadda mu muke yin namu. Shin wannan zai iya zamtowa sanadiyyan da ya sa wasunmu ba mu taɓa kai labari? Ko shin wannan zai iya sa sanadiyyan da wasunmu, tare da cewa mun fito background ɗin da baya da kyau, mukan iya kai labari, alhalin wasun ko ba su kai labari? Dan uwa, na farko ya kamata ka fahimci cewa duniyan nan da sani mutum ya kai labari. Sani shine farko. Wannan shi ya sa addininmu karo na farko ya ce ka sani. Abinda Ubangiji ya soma nema daga gun manzonmu sallallahu alaihi wasallama shine ya nemi ilimi ya karanta. Muna cikin duniyan da information age ne. Abubuwan da suka sani su zai taimaka maka wurin kai labari. Kuma a Kur'ani, ka yi nazari a addu'ar farko da muka yi a cikin Suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wannan ya nuna cewa mutum ya san inda zai sanya kafarsa ya fi muhimmanci ga mutum ya dinga sanya kafansa ba tare da ya san ina ya sanya kafarsa ba. Wannan sani da sanin wasu abubuwa za su taimaka maka su bar gudun rayuwarka ya samo nasara. Idan ba ka san su ba, za ka yi gudu shekara 1000 ba za ka samo kaso 1 daga cikin 100 na nasarar da wanda ya san inda za shi ya samu ba. Akwai abubuwa guda ukun da zan yi mana sharing, amma yadda za a yi mu fahimci wannan abubuwan, ina son na zayyana muna shi a fasalin shuki. Ubangiji yana zancen shuki so da yawa a Kur'ani, ba lalle ne yana zancen yadda ake shuki ba, yana ba mu misalin rayuwa ne gaba ɗaya. Sabida rayuwar nan gaba ɗaya kamar shuki ne. A wani lokacin Ubangiji ma na iya ce muna kwatankwacin rayuwar duniya kamar ruwan da aka sauko da ita sama ne, sai ta gwamasu da irin abubuwan da ke kasa, sai ta bar abubuwa su tsiro. Ubangiji na ba da wannan misalin. Yanayin shukin nan hatta wurin halittar mutum a duniya yana amfani, sabida sai namiji ya yi shuki a mahaifar mace, sa'annan ta tsiro da mutum ya shigo duniya ya yi rayuwa. Rayuwan duk shuki ne, amma ya yanayin wannan yake, ya ka'idodin shukin suke? Ka'idodi ne kamar aka wanda nake son na yi sharing mana. Ya za ka yi ka samu tsiro mai kyau a rayuwarka, wanda ita ce nasara? Ka san abubuwa kamar haka. Abu na farko, ka san ƙwayarka. Know your seed. San ƙwayarka. Abin da za ka shuka in ya so ka samu abin da za ka yi amfani da shi. Me nake nufi da ka san ƙwayarka? Ƙwayarka ita ce talent da iyawan da Ubangiji ya sanya a cikin yanayinka. Allah bai hana kowa wannan ba. Turawa za su kira shi talent, wanda za ka iya yin amfani da shi ka sarrafa shi. Idan ka shuka shi sai ka samu amfanin rayuwarka. Mutum ya san talent ɗinsa, mutum ya san kyautar da Ubangiji ya yi masa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kusan ita ce abu na farko wanda ya kamata mutum ya sani. Idan mutum bai san wannan abin da Allah ya bashi ba, shi zai sanyo mutum ya je yana yakan mutane domin irin abin da Allah ya ba mutane. Allah ya yi maka tambaya, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ko Ubangiji ya ce, maluma, shin zaka kenan zaka soma yin ma mutane hasada ne sakamakon wani abin da Allah ya ba mutane? Ko shin kai Allah bai baka wani ba ne? Malam, Allah ya baka. Abin da yawancin mutane suke yi shine suna da lazy, ba su da tamun da za su zauna su yi nazari in ya so su fahimci ga ni kuma irin abin da Allah ya bani. Abin da ke faruwa, idan ka san irin ƙwayan da Allah ya baka da giftin da Allah ya baka, kana sanin wannan ba lalle sai ka waiwayi wani ba, na wani baya baka shawa, Na wani baya so ne maka ido, na wani baya baka high blood pressure, na wani baya motsa hasadarka, sabida ka san abin da dama kai kake da shi. Akwai wani labari mai ban sha'awan da Ubangiji ya yi magana shi a cikin Kur'ani ko? Ka yi nazari lokacin nan da Annabi Sulaiman, Allah ya bashi sarauta, Allah ya bashi annabta, irin wanda bai taɓa ba kowa ba. Amma yi nazari, gabanin ya zo ya hadu da ita wannan sarauniyar nan Bilkis, sai ta tura rundunai da mutane aka kai masa gwalagwalai, aka bashi kyauta. Me yasa ta yi haka? Ta yi haka domin ta sone masa ido. Annabi Sulaiman ana kawo masa wannan abin, da ya zauna ya kalli wannan abin, sai ya ce mata, ya ce musu kuma ya da mata da abinta. A shin ku yanzu wai kuna ganin kun zo ku sone min ido ne? A'a, sai ya ce abin da Allah ya bani ya fi abin da ku kuke ganin kuna da shi. Malam, mutum ya san abin da Allah ya bashi babban alkhairi ne a rayuwa. Babu abin da zai bar mutum ya ji yana da sukuni da nutsuwa a rayuwarsa kamar irin mutum ya fahimci abin da Allah ya bashi. Rashin fahimtar wannan shi zai sa na mutane ya rinka so ne maka ido. Yeah. Rashin fahimtar wannan shi zai sa mutane su dinga rarrazana ka, suna babbaka tsoro, suna bari kana ji kamar kai baka da komai, kana ji kamar wulakancacce, sabida dama me ba ka san abin da Allah ya baka ba. Da za ka iya yin zance irin na Annabi Sulaiman a yayin da Bilkis ta kawo masa wannan gwalagwalan, ya ce ma atani yallahu khairun mimma atakum, ko abin da Allah ya bani ya fi wanda ya baku alkhairi, ta haka ku daina neman ku samun wasu abubuwan da za su so nemin ido. Wannan abu na farko kenan. Malam, ka san wani irin abu Allah ya baka. Ka san talent ɗin da Allah ya baka. Kana sanin wannan, babu mutumin da zai yi zancen da zai karya maka gwiwa. Rashin sanin wannan, mutane za su rinka yi maka dariya, kuma sai ka ji kamar suna da gaskiya. Ba su da gaskiya, kai ne ka kuskure fahimtar abin da Allah ya baka. Wannan sai ya sa magauta idan sun so mai maka dariya, sai ka gan ka karye, ji kake yi kamar suna da gaskiya. Izgilinsu kamar akwai gaskiya ciki. Ba ka fahimci abin da Allah ya baka ba kenan. Rashin sanin kwayarka da abin da Allah ya baka ya sa ka rasa akalarka, ina za ka sanya jiki a rayuwa. To ga tambaya, ya zan yi na san talent ɗina da abin da Allah zai ban? Tambaya mai kyau ne. Ga abin da na fahimci. Idan kana son ka san wannan abin shine gift ɗin da Allah ya baka da talent ɗin da Allah ya baka wanda za ka iya sarrafawa wurin gudanar da rayuwarka, za ka yi wa kanka tambaya guda biyu. Idan ka ba kanka jawabi mai kyau, ka fahimci ainihin passion ɗinka da talent ɗinka. Tambaya ta farko, shin za ka iya ci gaba da yin wannan abin ko da ba a baka kuɗi ba? Wannan babban tambaya ce. Sabida neman kuɗi ya sa mutane ba su san meye talent ɗinsu ba. Suna karatun ne don kuɗin kurum, suna yi ne suna jin daɗin abin don kuɗi na ciki. Amma yawancin mutane da suka kai labari, ka ɗauka mutane masu buga masu ƙwallon kafa, masu athletic da wasu abubuwa da suka soma babu kuɗi a cikin lamarin, suna yi dai ne kuma suna jin daɗin yi. Idan babu kuɗi a ciki, shin za ka ci gaba da yi? Idan za ka ci gaba da yi, wannan ya nuna cewa talent ɗinka ne, passion ɗinka ne. Sa'an nan abu na biyu, shin abin da kake yin nan yana zuwa maka ne da sauƙi bayan cewa mutane da yawa sai sun sha wahala sa'an nan su yi wannan abin? Wannan alama ne da ke nuna cewa Allah ya baka kyautan wannan abin. Sabida akwai wasu abubuwan da suna da wahala, amma kai da ka soma kurum sai ka yi shi cikin sauƙi kuma ya yi ban sha'awa. Bayan cewa wasu sai sun ɗau shekaru sa'an nan suka yi kaso ɗaya na daga cikin abin da ka yi. Idan ka iya yin wannan yana zuwa maka sauƙi, lalle ka samu talent ɗinka. Mai da hankali a kai, in ya so sai ka ci gaba akan mataki na biyu. Wani abu ne mataki na biyu? Mataki na biyu, nemi inda za ka yi shuki. Abin da ke da ban tausayi dangane da wannan shine, yawancinmu muna gujajen da ba su taimaka mana domin mu girma. Wujajen da ba su taimaka ma talent ɗinmu. Muna ƙasashe da background ɗin da community ɗin da environment ɗin baya taimaka wa mutum ya girma. Za a taimaka maka ka ɓata lokaci, za a taimaka maka ka karye, amma ba za a taɓa taimaka maka ka ci gaba da rayuwarka ba. Ga wani zance mai ban sha'awa da Ubangiji ya yi dangane da wannan. Ya ce ka gan wal baladu tayyibu yakhruju nabatu bi izni rabbihi ko? Ya ce ka gan ƙasar da take da tsarki za ta taimaka wa kwayan da aka yi shuki cikinta ta tsiro cikin sauƙi da ikon Ubangiji. Amma wanda ta gurbace, ta yi corrupt, abu baya shukowa daga wurin nan sai an sha da kyar. Mutanen da suka fito wani unguwannin da wasu background ɗin, environment ɗin baya taimakawa mutum ya girma. Ana samun daidaikun mutanen da sun yi nasara amma sun sha da kyar. La yakhruju illa nakida. Laifin ba kuskuren ka ba ne, inda ka fito ne kuskure, community ɗinka ne kuskure. Kasan da kake shuka talent ɗinka ne matsala, sabida ta gurbace. Suwa suka gurbata ta?
Mutanen da ke gurin, kila shagabannin da ke wurin. Wani lokacin zai iya zamtowa abokanninka, wani lokacin zai iya zamtowa mutumin da kake soyayya da shi. Mutane ne da za su taimaka maka ka gurbace, amma ba za su taimaka maka ka girma ba. Dan uwa, ka fahimci duk abin da baya bar ka girma yana kashe ka ne. Sabida idan ka shuka ƙwaya a ƙasar da ba sa taimakawa ƙwayar ta girma, ƙwayan zai mutu, ba zai taba shikowa ba, ba zai taba tsirowa ba. Ta haka, idan kana son wannan abin da kake da shin nan ya girma, kana buƙatar ka yi shuki inda ya kamata ka shuka. Inda kake idan ba a taimaka maka ka girma, kana buƙatar ka soma yi inda za a taimaka maka ka girma ne. Wani lokacin ba kana buƙatar ka bar community ko wurin ba ne. A'a, wani lokacin mutane kake buƙatar ka dinga rage yadda kake alaka da su. Ba ka guje su ba, ka rage yadda kake alaka da su, sabida kila su ne ba su taimaka maka ka girma. Ka san inda za ka shuka talent ɗin da Allah ya baka. Sa'an nan abu na uku, weather, yanayin duniya, lokaci. Komai lokaci ne. Akwai lokacin da ake shuki, akwai lokacin da ake girbewa. Idan ka yi shuki lokacin da kake buƙatar ka girbe, ba za ka samu mai haƙuri ba, ba zai tsiro ba. Mutum ya san lokacin da yake yin wasu shuki. Dan uwa, zamanin nan wani abubuwan da suka yi amfani jiya ba sa amfani yau. Wani talentin da kake da shi ko abin da kake da kwarewa a cikin kila jiya zai yi amfani, amma yau baya amfani. Ka san wani lokaci kake ciki, ka san wani lokaci za ka yi wannan shukin. Saboda akwai wasu abubuwan idan ka yi su lokacin da bai dace ba, a maimakon su kawo maka alkhairi za su kawo maka sharri. Dole ya kamata mutum ya yi la'akari da lokaci. Wannan shi ya nuna cewa gaggawa wurin yin wasu abubuwa ba za su taɓa taimaka maka ba, ɗan uwa. Ta haka kana buƙatar in ka yi shuki ne, ka dinga zuba masa ruwa, in ya so sai ka bashi lokaci. Amma idan ka yi shuki ba ka samu mai haƙuri ba har ka girbe shi, ba za ka same shi ya nuna ba, ba za ka ci amfanin shi ba. Son sauri bai yi ba a rayuwa, gaggawa a rayuwa bai yi ba. Sa ido a kan ci gaban rayuwar wasu har su bar kana ganin kamar kana saura baya, sai dai ya cutas da kai ba ya inganta rayuwarka ba. Ta haka mutum na buƙatar lokaci. Allahu shine lokaci. Manzonmu ya ce kada ka zagi lokaci, saboda Ubangiji shine lokaci. Kana buƙatar ka fahimci wannan. In ya so idan ka yi haka, ka yi iya bakin kokarinka, sai ka bar wa Allah sauran. In kai haka da yaddan Ubangiji, Allah zai kawo maka budin da zai baka da kai da makiyanka da masoyanka mamaki kamar ba kai ba ne. Ina roƙon Allah, Allah ya sa mu dace. A duk inda muka samu kawunanmu, a duk background ɗin da muka samu kawunanmu wanda ba su taimaka mana, Allah ya ba mu wayewan ƙwaƙwalwa ya kuma kawo ci gaba a rayuwarmu. Salamu alaikum.